Anani ce ga tanan gatananku. Akwai wani yaro mai suna Shammaz. Shammaz kullum yake bin mahaifinsa kiwon dabbobinsu. To wasu lokutan mahaifin nasa yakan bar masa jiran tumakinsu domin ya je yayi wata sabgar tasa. Shammaz yaro ne mai son wasa. Wata rana da mahaifin nasa ya bashi jiran tumakin nasu, sai Shammaz ya hau kan wani tsauni ya kurma ihu. "Kura, kura, kura za ta cinye mana tumaki." Aikwa mutanen ƙauyen suka fito da yawansu, kowa da makami a hannunsa domin su taimaka wa Shammaz. Sai suka ga ashe babu wata kura da ta zo cinye musu tumaki, sai suka koma suna ta gunaguni. Washe gari Shammaz ya kuma hawan tsauni ya kurma ihu, "Wayyo, wayyo, kura!" Mutane suka kuma fitowa da yawansu, amma ba su kai yawan jiya ba. Suka zo suka ga babu kura, suka koma suna jin haushi. Rana ta uku, Shammaz yana zaune sai ga kura ta tunkaro shi da tumakin nasu. Shammaz ya hau kan wannan tsaunin ya dinga ihu, "Jama'a, kura, kura, ku zo ku taimaka min kar ta cinye mana tumaki." Mutanen ƙauyen sun ɗauka kamar kullum Shammaz yana musu wasa ne da hankali, saboda haka suka ƙi fitowa. Aiko kura sai da ta cinye tumakin mahaifin Shammaz, ya gudu gida ba tare da ko tinkiya ɗaya ba. Mahaifin nasa kuwa ya zane shi, ya kwana yana kuka. Tun daga ranar Shammaz ya zama yaron kirki, bai kuma yi wa mutane wasa da hankali ba. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.